Jama'a assalamu alaikum, za ku kalli labarai daga mujallar Matashiya. Farko ga kanan labaran. 'Yan bindiga sun kai hari kan tawagar mataimakin gwamna tare da kashe 'yan sanda uku. Rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna ta haramta dukkanin ƙungiyoyin sa-kai a faɗin jihar. Wasu da ba a san ko su wane ne ba sun watsawa wata mata da 'ya'yanta acid. Ambaliyar ruwa ta yi sanadiyar mutuwar mutane 270 a kudancin Indiya. Kanin labaran kenan, ga labaran bi da bi. A yau muna Alhamis 22 ga watan 8 shekara ta 2019 miladiya, wanda ya yi daidai da 21 ga watan Zulhajji shekara ta 1440 bayan hijira. Gwamnatin jihar Kano ta ba da umarnin hukunta iyayen da suka ƙi ba da haɗin kai ga sabon shirinta na ba da ilimin firamare da sakandare kyauta. Cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar Kano Abba Anwar ya fitar, ya ce, gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ne ya ba da umarnin hakan ga sarakuna biyar na faɗin jihar. Gwamna Ganduje ya ce wajibi ne iyaye su kai 'ya'yansu makaranta don amfana da ilimin da ke ciki. Sannan ya umarci sarakuna biyar ɗin da su haɗa kai da hakimai da kuma dagatai da masu unguwanni da ma ƙungiyoyin al'umma daban-daban don samar da ci gaba a faɗin jihar baki ɗaya. Wasu da ba a san ko suwaye ba sun watsa wa wata mata da 'ya'yanta acid a jihar Katsina. Matar mai suna Rabi Ado da 'ya'yanta Zainab da Yahaya an watsa musu acid ɗin ne ta taga yayin da suke tsaka da bacci a ɗakinsu. Wasu maƙotansu da suka gane wa idonsu faruwar al'amarin sun bayyana wa manema labarai cewa suna tsaka da bacci suka jiyo kukan matar da 'ya'yanta, lamarin da suka yi gaggawar kai musu ɗauki, kuma a nan ne suka ga mutanen uku na cikin raɗaɗin azabar ciwo. Tuni dai aka garzaya da su asibitin koyarwa na Ahmadu Bello da ke Shika a Zaria bayan da maƙotan nasu suka kai su wani asibiti mafi kusa. An samu ambaliyar ruwa a wasu daga cikin ƙananan hukumomi a jihar Borno sakamakon wani ruwa mai yawa da aka ɗauki tsawanni awanni ana yi. Ruwan ya shafe manyan tituna ciki har da yankin 'yan gudun hijira. Ambaliyar ta shiga wasu daga cikin gidajen mutane inda ta cika su tab, kamar yadda wani Abdulrahim Abba ya bayyana. Idan ba a manta ba, tuntuni dai hukumomi suka ba da rahoton yiwuwar afkuwar ambaliyar ruwa a wasu jihohin Najeriya, ciki kuwa har da jihar Borno. 'Yan sanda a jihar Kaduna sun haramta ƙungiyar sa kai da dukkanin da wadda aka fi sani da 'yan bula. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kaduna DSP Yakubu Sabo ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Laraba. Ya ce za a hukunta duk wani mutum da ya ƙi bin wannan umarni. Sanarwar ta ƙara da cewa ba iya 'yan bula ɗin aka hana ba, an haramta dukkanin wata ƙungiyar sa kai a faɗin jihar. Sannan kuma rundunar za ta sa ƙafar wando ɗaya da dukkanin mutanen da suka ƙi suka bijirewa umarnin dokar. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana ra'ayinku ko aiko da saƙo akan dukkanin shafukan sada zumunta ko aiko da saƙo ɗin dai a lamba kamar haka: 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu A dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya Mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken Mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To barkanmu da dawowa. Wasu 'yan bindiga da ake zaton 'yan fashi ne sun kai hari kan tawagar mataimakin gwamnan jihar Nasarawa, Dr. Emmanuel Asabe, kuma suka kashe 'yan sanda uku tare da wani farar hula. Mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar ASP Usman Sama'ila ne ya shaida hakan ga 'yan jaridu, yana mai cewa 'yan bindigan sun kai harin ne yayin da tawagar mataimakin gwamnan jihar ke kan hanyarsu ta zuwa babban birnin tarayya Abuja. Tuni dai aka garzaya da mataimakin gwamnan da ma waɗanda suka jikkata zuwa asibiti, sai dai mataimakin gwamnan bai yi magana kan da 'yan jaridu ba a kan faruwar lamarin. Dubunnan mutane ne ruwan sama ya yi sanadiyar raba su da matsugunansu a kudancin ƙasar India. An samu afkuwar ambaliyar ruwa ne sakamakon wani ruwa mai ƙarfi da aka yi a yankin. Ruwan ya rushe gidaje da dama tare da yin ta'adi a wasu gonaki. Rahotanni sun nuna cewa akalla mutane 270 ne suka rasa ransu a sakamakon ambaliyar ruwan. To da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci, amma kafin mu sallama ga maimacin kanin labaran. Kun ji cewa 'yan bindiga sun kai hari kan tawagar mataimakin gwamna tare da kashe 'yan sanda uku. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta haramta dukkanin wata ƙungiya ta sa kai. Wasu da ba a san ko suwaye ba sun watsawa wata mata acid tare da 'ya'yanta. Ambaliyar ruwa ta yi sanadiyar mutuwar mutane 270 a kudancin India. A madadin abokan aiki baki ɗaya, musamman wanda ya kula da na'ura Ahmad Haisan Buhari, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.